ألف لام ميم صاد. كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين. اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون.
Na'am.
وكم من قرية أهلكناها فجاءها بأسنا بياتا أو هم قائلون. وكم من قرية أهلكناها فجاءها بأسنا بياتا أم هم قائلون. فما كان دعواهم إذ جاءهم بأسنا إلا أن قالوا إنا كنا ظالمين. فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين.
Na'am.
فلنقصن عليهم بعلم وما كنا غائبين. والوزن يومئذ الحق، فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون. ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون.
بارك الله فيك وفينا. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yau muna dare na shidda, mun ini Juma'a, ini na 5 ga watan Ramadan. Dare na shidda, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1445. Akwai wani bawan Allah da ya rubutu ya ce yana bara addu'a, mu ma muna bara addu'a. Ya ce Allah ya haɗa shi da mar'atu saliha. To Allah ya biya mu kowa bukatunsa na alkhairi. Wani shi ba ta armi yake ba, na ci abinci yake nema, Allah ya bashi. Allah ka biya mun bukatunmu na alkhairi. Mai neman arziki, Allah ka bashi arziki halalan tayyiba. Wani lahiya yake nema, Allah ka bashi. Wani kuma mata yake nema, kamar wanda ya yi bara addu'a, Allah ka haɗa shi da saliha qanita abida ya rabbal alamin. Allah ta'ala ka yulwanta muna rayuwarmu da albarka, ka karɓi ibadunmu, Allah ka samu cikin waɗanda ka yarda da su. Suratul Anbiya, inda Allah ta'ala ya ba mu labarin ma'auni na adalci a ranar kiyama, aya ta 47, faɗan Allah: wa nad'ul mawazin al-qista.
ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا، فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين.
Kaga wannan ma'auni, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki a cikin ayoyin da Malam ya gabatar a Al'araf, Allah ya sifanta wannan ma'auni da gaskiya da adalci, saboda ranar kiyama zalikal yawmul haqq ne.
Ini na gaskiya ne wanda ba wasa a ciki, gaskiya kuma take aiki a ran nan. Allah ka samu cikin masu gaskiya, ya rabbal alamin. Akwai waɗanda ba a yi musu awo saboda kahircinsu da zunubinsu da saɓonsu, Allah ya musu hushi, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki cikin Suratul Kahfi ya ba da labarinsu, ula'ika allazina kafaru bi ayati rabbihim.
أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا.
Kaga su kahirrai waɗanda ba su yarda da haɗuwa da Allah, ranar kiyama ba su da awo, su VIP gare su na shiga hutar jahannama. Da sun zo a kiyama ba wanda zai tare su, ba wanda zai ba su kariya, gabaki ɗaya mala'iku za su ja su zuwa hutar jahannama. To munahikai ne yadda sun kai mu'amala a nan duniya, muzabzabina baina zalik, wa idza laqul ladzina amanu qalu amanna wa idza khalaw ila shayatinihim qalu inna ma'akum. Sai Allah ya musu irin wannan mu'amala, sai sun hau sirati ga haske suna gani, a kai tsaka mai wuya, sai wannan haske Allah Maɗaukakin Sarki ya sa wannan haske ya gushe musu, su yi ta kuwa, su yi ta kirari, suna kiran muminai, alam nakum ma'akum, ba tare muke zuwa sallah ba, ba tare muke hajji ba, ba tare muke qiyamul layl? Ce na'am, walakinnakum fatantum anfusakum, ba dan Allah kuke ba, ba ku yarda da Allah subhanahu wataala. To akwai waɗanda su ba su da awo, rishin awon su musiba ne. Akwai waɗanda kuma ba su da awo a ranar kiyama saboda matsayin mai girma da sun ka samu a wurin Allah. Allah ka sa da mu ciki. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadisi ingantacce, ya ce an nuna mai al'ummomi da sun ka gabata, da annabawa da mabiya, sai an ka nuna mai al'ummarsa tana da yawa sosai. An ka ce masa cikin wagga al'umma akwai mutum ɗaiɗai har 70,000 wanda za su shiga aljanna bila hisabin wala azab, ba a yi musu hisabi, ba wata azaba. Kai tsaye Ukashi ya ce, ya Rasulallah, ka roƙi Allah in shiga cikinsu. Kaga ana so a yi gaggawa wurin neman alkhairi. Annabi ya ce, kai kana cikinsu. Wani ya ce, annabi ni fa? Annabi ya ce, sabakaka biha Ukasha, Ukasha ya riga ka. Duk sahabbayan aljanna ne, kuma ba mu da tantama akan sahabbai, su ba su samun matsala a ranar kiyama. Tun a duniya Allah ya ce ya yarda da su, ya karɓe su, ya gafarta musu. Malamai sun ce an yi gaggawa rihe wannan kowa saboda su suna da garaɓasa wurin Allah, 'yan baya ne ba su da tabbat. Mu kenan, cikinmu akwai mai garanti ne? Babu. Su suna raye, Allah ke sabkar da wahayi ya ce ya yarda da su. Laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Kenan an san da wa ake magana. Mu ba mu nan mana ko ba da mu ake ba, da su ake. Radiyallahu anhum wa radu an, da suwa ake? Da sahabbai. Allah kuma bai ce ya yarda da mutum kuma yayi hushi da shi. To mu da ba mu da tabbat, malumai sun ka ce Allah ta'ala yana ba mu falala mai yawa, kuma insha Allah ta'ala in dai ka mutu da tauhidi ba mamaki ka samu wannan falala. Ranar kiyama mutum 70,000 ba kaɗan ne ba fa. Kuma akwai waɗansu hadisai da ke nuna akwai waɗansu mutane da za a ƙarawa wanda za su wuce 70,000 kin na, wanda su in sun zo kiyama ba a yi musu hisabi, ba a yi musu awo, mala'iku za su tarbe su su ce marhaban bikum, maraba da zakkuwarku, Allah ya yarda da ku, Allah ya so ku, ku taka ku shige aljanna. Allahu akbar. To kun ga mutum ya yi ƙwazo, ya yi ƙoƙari wurin yin aikin alkhairi wanda zai sa gobe kiyama ya tsira. Saboda gobe kiyama ko ka ga wanda ka sani a nan duniya fa, kowa ta kanshi yake. Babu damar ka ce wani hadda kai. In ka ga ka tuna da ɗan uwanka to an huce, an huce hilin kiyama, an shiga aljanna. To lokacin na hankali ya kwanta, za ka tuna na tunawa, ka ce ina su abba, ina su inna, ina makwabta, ina kas. Amma hilin kiyama, balle wurin awo, wallahi kowa baka tuna da shi, saboda baka da tabbat alkhairin da ka zo da shi ya rinjayi sharrin Ko sharrin zai rinjayi alkhairi. Wa nad'u al-mawazin al-qist li yawm al-qiyamah fala tuzlamu nafsun shay'a. Allah ce ba a zaluntar rai, komi karamcin aikin da ta yi, wallahi sai an zo da shi. Ba a ɓoye ma rai abun da ta aikata, kuma abun sai an tabbatar, sai mai aikin ya buɗe baki ya yi magana, ka yarda kai ka aikata, sai ya yarda, saboda babu zalunci a rannan. Nan a kotu ana iya ɗora ma abun da baka yi ba, kana iya magana, mai rubutu ya rubuta abun da baka ce ba, procureur ya karanta ya ce haka ka ce, ce wallahi ni ba haka ce, an riga an rubuta shi kenan. To ranar kiyama ba a zaluntar mutum. Allah ya san da mala'ikan bai ƙara ma, amma sai an ce ikra kitabaka, ga abun da an ka rubuto karanta, dan ba mamaki a ƙara ko a rage. Allah ya san da ba su haka nan mala'iku. Mutum ya karanta, ya yi ta karatu, ya yi ta karatu, ce akwai abun da kake shakka a kai, akwai abun da kaga an ƙara? Wallahi sai mutum ya ce wallahi duk abun da ke cikin littafi shi ya aikata. Ce to shi kenan, yanzu me kake so? Saboda Allah ya hi kowa tausayi. Malam, duk wanda ya je da tauhidi, malam, zai ga tausayi da rahama na Ubangiji ta'ala. Komi girman zunubinka, ma dama ba haƙƙin wani ne ba, kuma ka mutu da tauhidi, insha Allah za ka samu ceto a wurin Allah ta'ala. Ga zunubi mai yawa, saboda ɗan adam yana da kasawa. Ya ibadi innakum tukhti'una bil-laili wan-nahar. Allah ya tabbatar mu masu kurakurai ne. Ko ka tuba yanzu, Allah ya san gobe tadda ta za ka yi. Cikin mu so nawa muke tuba akan wani aikin mu kuma har yanzu ba mu bari ba? Na san kana da irin wannan, ko shakka babu. Wani sai ya shahe duk waƙoƙi can kuma ya ce bar ɗaya. Kaga in ba dan Allah gafurun ne ba, ai da za a ce tuba ba ta ƙwarai ce ba. Amma Allah yana nan, shedan ya maida ka, imani ya maido ka, ka ce Allah mun komo, ya ce mun gafarta. Shedan ya ce bari mu maida shi. Wallahi ma dama kana kai kawo, to insha Allah za ka samu rahamar Allah. Allah ya gafarta muna. Malam, in ba da haka ba, ba mai wucewa cikin tuba nawa muke taddawa jama'a? Balle bayan azumi za ka ga an tadda abubuwa da yawa. Da an buɗe shedannu sai ka ga wani ya bi su. To Allah gafarta muna. Allah ta'ala a Araf da mala ya karanta alwaznu yawma idhin.
والوزن يومئذ الحق.
Allahu akbar.
فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون، ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون.
Wal waznu yawma idhin alhaq, ma'auni a ran nan na gaskiya ne, babu zalunci, ba irin ma'aunan duniya ne ba. Faman khaffat mawazinuhu, faman saqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun. Wanda ma'auninsa yayi nauyi da ayyukan alkhairi, tauhidi, sallah, sada zumunta, sadaka ne, nafilfilu ne, ga zikiri, karatun Qur'ani, to waɗannan su ne masu rabo, su ne waɗanda suke da daɗin kai. Faman khaffat mawazinuhu fa ulaika allazina khasiru anfusahum bima kanu bi ayatina, bima kanu yazlimu. Saboda zaluntar da sun kai game da ayoyinmu, ayoyinmu sun zo musu, sun ƙaryatar da waɗannan ayoyi. Allah ya samu cikin waɗanda ma'auninmu zai nauyi da aikin alkhairi. Ubangiji ta'ala ya ce, wa in kana misqala habbatin min khardalin ataina biha. Komi karamcin aikin bawa za mu zo da shi a ranar kiyama. Wa kafa bina hasibin. Allah ya ce mun isa masu lissahi. Ba wani mutum da ya kai Allah lissahi, babu shi. Akwai lissahin da in an baka dole sai ka yi hankuri, baka iya yin sa. Balle in lissahin kuɗi ne kuma baka taɓa ganin su ba, kai talaka ne, baka iyawa. Sai an koma wurin masu kuɗin. Masu kuɗi saboda saba da ƙilgon kuɗi, wani da ya ga kuɗi zai iya ce ma miliyan 5 ne, gan ma ku ƙilga. Kuma wallahi in kun ƙilga cicif miliyan 5 ne, sai ku ce kamar aljani ya saba yau da gobe ne, ko ba haka ba? Talaka kuma yunwa, da ya ga alamar yunwa ya santa, Saboda ya saba da ita yau da gobe, ya san yunwa, ya san alamominta. Kowa da inda ya hi ƙwarewa fanninsa, ba aljannu ne ba. To Allah ta'ala ya isa mai lissahi, ya hi kowa iya lissahi, lissahin Allah babu kuskure a ciki. Allah ya tausaya muna. Ubangiji ta'ala ya ce, walqad ataina Musa.
ولقد آتينا موسى وهارون الفرقان وضياء وذكرا للمتقين.
Su wane ne?
الذين يخشون ربهم بالغيب وهم من الساعة مشفقون.
Ubangiji ta'ala ya ce, walaqad ataina Musa wa Haruna al-furqana wa diya. Tabbat mun ba annabinmu Musa da ɗan uwansa annabi Harun, amincin Allah ya tabbata gare su, al-furqan, abunda ke raba tsakanin ƙarya da gaskiya. Sifa ce na littattafai da Allah ya sabkar ya ba annabawa, saboda suna raba gardama tsakanin bata da gaskiya. Duk wani littafi da ya hito daga wurin Allah, to yana raba tsakanin duhu da kuma haske. Allahu akbar. Allah ya ba su attaura, ya sifanta wannan littafi da furqan wa diya, ma'ana da haske, saboda yana haskaka ma mutum ka gane Allah maɗaukakin sarki. Duk wanda bai yi karatu ba, bai sauraron karatu, bai son makaranta, to cikin duhu yake rayuwa. Cikin duhu yake rayuwa. Ilimi da karatu da saurare da son masu ilimi shine hasken rayuwa, shi ke haskaka ma. In babu ilimi, to akwai duhu cikin rayuwa. Zama da duhu, magana ta duhu, mu'amala kai kawo, duk rayuwar mutum cike da duhu take. Allah ta'ala ya ce mun ba Musa da ɗan uwansa Harun. Kun ga annaba biyu Allah ya tura mu Fir'auna, amma ya ƙaryatar da su. Da Allah ta'ala ya ba Musa wahayi na annabta, Musa ya roki Allah, to ɗan uwana a yi masa alfarma ya kama mini. Kaga annaba ba su da keta, ba su da hasada. Ya san aikin nan ba na mutum ɗaya ne ba, aiki ne na jama'a. Kuma ya san Banu Isra'il, ya san shugabansu Fir'auna, kuma Musa ya san kansa. Ka san kowa da tabi'arsa, wani bai cika ɗaukar reni ba, wani kuma yana da ɗan hankuri-hankuri. To ya ba da uzurinsa, Harun yana ɗan tausayi-tausayi, ba wai Musa bai tausayi ne ba, a kowa da irin nau'in tausayinsa. Mun gane ko? Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya raba halayyan sahabbai, ce wanda ya kowa tausayi daga cikin sahabbai, kun ga Annabi ya jingina zuwa ga Abubakar. Shi yana so a ɗan yi rangwame, a ɗan tautoci. Umar fa ba wai bai da tausayi ne ba, Umar na da tausayi, amma shi da zahinta. In an ja ma'aya kai rikici kawai na ga a ɗarme ka, a yi ma bulala. Ya taɓa iske waɗansu mutum biyu suna ɗaga murya cikin masallacin manzo Allah, ya ce, ku taho, ku baƙi ne a garin? Ce, wallahi mu baƙi ne. Ce, to kun yi sa'a, ga kabarin Annabi can kuna ɗaga murya, inda ko 'yan gari ne sai na sa a yi muku bulala wallahi. Kaga saboda baƙi ne ya tsiratar da su, da sai an yi musu bulala. Daidaita sahu, Umar da kulci yake daidaita sahu saboda taurin kan mutane. To inda Umar ya komo wanga zamani, ha, da wallahi mutane da yawa sai an yi musu bulala, ko wani ya bar sallah gaba ɗai, tunda wani istau dai bai jin daɗin ku daidaita ka faɗa da ka faɗa, ɗan shigo, ɗan koma baya. Da Allah an tadda sallah kana shigo baya koma baya. Ikamar gatta sanyi kenan, in an sa lokaci mai yawa bacewa take yi. Annabi an taɓa ikama har zai yi kabbara, wani talaka ya ce, ya Rasulallah, ina da buƙata. Annabi ya hita cikin sahu ya je ya saurare shi. Ana nan tsaye, in Annabi ya saurare shi, in taimako yake so Annabi ya taimaka mai, ko ya ce to ha a gama sallah, sai Annabi ya shigo kuma ya yi kabbara. Bai ce ta yi sanyi a sake ta, ka sa akwai 'yan ta bushe. In ka yi alwala yanzu da an yi minti 3 ta ɓace, ta bushe, ba a son ta bushe ba ka yi alwala. Addini iri-iri malam, koi kuma musulunci ne fa. Subhanallah. To annabawa Allah maɗaukakin sarki ya sa musu ƙaunar juna da son juna. To Annabi Harun shi ma ya taimaka ma Musa, sun zo kuma sun isar da saƙon Allah.
Waɗanda ke da rabo sun karɓa, waɗanda kuma ba su rabo sun bijire ma dokokin Allah. Allah ya ce wa zikran lil muttaqin, kuma wannan littafi da mun ka ba Musa da Harun ambato ne ga masu takawa, masu tsoron Allah. Abu ne wanda yake tunatar da su haɗuwa da Allah, za su maimaita shi, su ambaci Allah a cikinsa. Kuma wannan littafi, Attaura kenan, ya kasance wa'azi ne ga masu takawa. Sai Allah ya ba mu sifar su, allazina yakhshawna rabbahum bil ghaib, su ne waɗanda suke tsoron ubangijinsu bil ghaib, ba su ga Allah ba. Qur'ani ma ya sifanta muminai da haka a cikin Suratul Baqara da ya ce,
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Kaga ya nuna Qur'ani hudan ne lil muttaqin, su ne waɗanda suke tsoron Allah bil ghaibi, ba su ga Allah ba, gaibi ne mana. Amma ai akwai abubuwa da yawa wanda hankali yana iya gane akwai Allah subhanahu wa ta'ala. Dare kawai aya ce da ke nuna akwai Allah. Ka kwanta ka tashi alama ce da ke nuna akwai Allah. A zo da kai kusa, in ka kwanta baka san inda kake ba, in ka kana buƙatar ka tashi baka san yadda abubuwan da ake haɗawa ka tashi ba cikin jikinka. Da ka kwanta babu rai, yana can wurin Allah mahalicin rai. In ya ga dama daga nan ka huce, sai an zo an tattaba ce lokacin sahur ya kai, latti tashi, ashe babu rai. Wanda ya ba da ajiya ya karɓi kayansa. To kaga ka kwanta ka tashi alama akwai mahalicinka. Babu wanda ke sanin yadda mutum zai tashi. Muna buƙatar wata wani likita ya yi ma mutane bayani in za a tashi daga kwana, irin abubuwan da ke tattarowa mutum ya tashi. Ko ka sa réveil kin Allah bai kai ba, baka iya tashi. Wani bi idon ka buɗe amma jiki bai da ƙarfi. Ce ina ji amma na kasa tashi. Allahu akbar. Dan shi da ka tashi da kwana, alhamdulillahi allazi ahyana ba'da ma amatana, bayan ya kashe mu. Mutuwa da kwana suna bin juna ne. Dan shi in za a kwana sai a kokkoɓe duniya, a ciccire komi, gakka kwanda hasada wanda keta wani, dan mutuwa ce za ka yi. Gakka mutu da wannan niyya, ka kwanda niyya kyakkyawa da alwala da addu'o'i, ko da ta lokaci ya yi, in kan mutu sai cikin rahamar Allah. Ba a kwana da music, masu azkaru al'agani, ka san wani shi zikirinsa music ne ko taba, ga ɗan taba biyu nan aje, sai ya sha ya kwanta. Da iskan taba mala'ikan mutuwa ya zo karɓar rai, ka san harka ta ɓace ko? Duk baki da warin taba kuma sun zo, za ka yi musu magana. Subhanallahi al'azim. Allah ya ba mu ƙarshe na ƙwarai. Allah ta'ala ya ce su ne waɗanda suke tsoron Ubangijinsu ba tare da sun gansa ba, saboda sun yi imani akwai Allah. Wa hum minas sa'ati mushfiqun, kuma suna tsoron gobe kiyama. As-sa'a, kiyama, na daga cikin sunayenta lokaci, saboda lokaci Allah ya sa mata, wa inna sa'a la'atiya. Wannan lokaci da mun ka sa muku na ƙarshen zamanku da ƙarshen duniya da ƙarshen rana da wata, Allah ya ce yana nan zoke. To su muminai wanda wannan Attaura yake wa'azi gare su, suna tsoron wannan ini, suna tsoron me zai kasantuwa da su a wannan ini na ƙiyama. Kuma wajibi ne akan dukkaninmu kullum tunaninmu ya kasance gobe ƙiyama, me zan haɗu da shi, me zan samu, ya hali na zai kasance, zan samu suturar Allah, zan samu kaza. Kai ta damuwa, kai ta tsoron Allah. To duk wanda ya ji tsoron Allah kuma zai ɗoci guzuri. Amma wanda yake wasa da kiyama, ko an kawo labarin kiyama ce kai abunda bata kai ba, ko Isa bai taho ba, wani haka yake. Kai kana tunanin za ka rayu har Isa ya sabko? Dibo hadisai, Yajuji da Majuji, wani yana jiran sai sun zo, abunda akwai saura, an ce sai an yi shekara dubu nawa Yajuji da Majuji. Ai kai baka ganin su, labari ne an ka bamu, amma mu da wahala. Cikin mu akwai wanda zai Yajuji da Majuji? Haba. Akwai wanda zai ganin Dajjal a cikin mu? Cikin mu nan ko da mun yi tsawon rayuwa, wala Allah mutum ya samu shekara 100 gaba. Akwai?
Mai samun 100, wani cikinmu ya kai 60 ko? Lattizawa kenan, 70, 80, ka san dai ba su samu 100 gaba ko? Ko da sun yi addu'a, kuma ko sun same ta bai amfaninsu. To masu 20 da 30 da kaza, in ka samu 100 akan 40 kin nan, ya rayuwarka za ta kasance? Sai an tallabo a ka cikin rana, kana kallon mutane ka koma aljani. Allah ya tausaya muna. Tsuha ma musiba ne, wani nau'i ne na kamu da Allah yake ma bawa. Mutum ya shima bai san cikin halin da yake ba, rayuwa ba mutuwa da kyat. Akwai tsohin da suna roƙon mutuwa kulla yaumi. In sun ji wani yaro ya mutu, kai ga inda muke neman ta, saboda an gaji da ita. Kwana babu daɗi, ruwa ba su da daɗi, abinci bai da daɗi. Akwai shekarun da komi bai da daɗi. Komi da ka kai 80, yanzu dai ɗan 80 na san da bai nan ga jin daɗi. Kuma Allah ya jarrabe mu, wai su ne shugabannin ƙasashen duniya. Sai an ɗura ma mutum allura ya taso. Kai, mala wanda ga ka ga kabari, ga yaran nan masu iya tamna kashi, su tamna kashi su ji daɗi. Waya wani shugaban ƙasa daga tsaye bu wannan busa da ake ana fu ya zubo hitsari cikin wando. Ka san kun bayan Allah masu kamera, su duk doka ake. Mai kamera kuma ya yi fixe wuri wa hitsari nan, ya ɗan kalli nasaru sun ka kalli ga hitsari, shugaban ƙasa ne kuma kaga shekaru sun tahi. Wannan busa ta hirgitar da shi. Yanzu inda matashi ne kamar irin na Burkina, kaga yaro ne, matashi ne, ga ƙarhi ga ilimi. Irin su muke son su zamo shugaban wanda ba tsoron komi. In an buga shiga gaba, lattiza sai dai a kira ku shawara. Idan ana son lattizawa, rashin lattizawa ga wuri musiba ne fa. Dan ka san kuruciya ita ma in yaro ya samu ilimi ko yaro da dukiya, to akwai matsala. Babba hauka ma. Shi saboda yana ga duk abun da kawai ya sa gaba dole shi za a yi. To lattizo kuma yau da gobe ya ga abubuwa da yawa na rayuwa, sai ya ce a taka, a je a hankali a hankali. Sai ka kai baba, ku tsoro kuke wallahi, ko tsoron mi kuke yi? Ashe ba tsoro ne ba, kai ma kana nan zoce. To Allah ta'ala ya samu cikin waɗanda muke tanadi ga wannan ini mai girma. Ubangiji ta'ala ya ce wa haza.
وهذا ذكر مبارك أنزلناه أفأنتم له منكرون.
Bayan Allah madaukakin sarki ya ba mu labari, ya ba Musa da Harun littahi mai girma, sai Allah ya ce wa haza, ai wannan alqur'ani da mun ka sabkar gare ka ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zikrun, ambato ne, mubarakun, mai cike da albarka. Allahu akbar. Kasirul barkat wal khairat. Qur'ani yana cike da albarka da alkhair. Duk wanda ke son albarka a kasuwa, a aikin hannunsa, a rayuwarsa, to ya kama Qur'ani. Wallahi, Qur'ani sirri ne. Duk wanda ya imani da shi, yake aiki da shi bisa sunnar manzon Allah, to bai wahala a rayuwarka. Da wahalar duniya dai Allah ya ɗoce mai, kuma ba shi ba ɓata. Duk makarantan Qur'ani ku dibe su, hankalinsu kwance. Duk rigingimun duniya sai kaga Allah ya kare su. Alƙawali ne da Allah ya, duk wanda ya riko da Alƙur'ani bai wahala malam. Mun gaya muku lattizo ɗan shekara 80 da wani abu, hafizin Qur'an, da hankalinsa ya bar duniya. Ɗaya daga cikin su radda zai rasuwa, don kowane mako sabka yake daga Bakara zuwa nan. Ya kai 80 amma yana ganin Qur'ani. Ya ɗauko daga Bakara zuwa Nas. Al'ada ce ta sahabbai. Cikin sahabbai akwai mai sabka kwana 4. Yanzu kun ga yau ini 5 Ramadan ko? To akwai allaramomin da sun yi sabka guda, na biyu ake nema. Wani shi Bakaran ma bai san inda ya lalabo ta ba. Subhanallahi alazim. Allah ka tausaya muna. Imamu Shafi'i an ce cikin Ramadan so 60 yake sabka. So 60, kai kawo, kai kawo, kai kawo. Akwai wani bawa Allah, masallacin da yake zama cikin Ramadan gimshike huɗu gare shi, filiye huɗu. In ya zamna wanga gimshike bai sakewa sai ya yi sabka 10. Gobe in ka gan shi can wata sabuwar sabka, sai ya sabke Bakara na so 10 ya koma nan kan Ramadan. 10 gida huɗu nawa kenan? 40. Kaga ladarsu da tamu ba ɗai ba ko? Mu ko sabkar surutu kai.
Cikin rana muna ta surutu, wani ya zagi zahi, kai wanga zahi, kai kai, bani sai ya kashe mu. Zahin ga ita zikiri. Zahi akwai unhwani gare shi man jama'a, ko ba ku sani ba. Allah bai taba wani abu face akwai unhwani cikin shi ba. Akwai unhwani gare, kuma zagi bai sa Allah ya sabko muni da sauƙi. Zagi bai sa hadari ya sabko, kawai mu yi ta zikiri. Hanshi sun murda ce subhanallahi alazim, la haula wala quwwata illa billah, astaghfirullahi alazim. Yayi zagi mana. Amma mutum yayi kwance kwance ya zagi zahi. Zahi ya kawo kanshi. Halitta ce mana, Allah ya halice sa kuma ya bashi dama ya zubo. In zahi ya buge ka saman moton ka cikin ka tuna da hutar jahannam, ka ci kai kai kai, na'udhu billahi minan nar. Kayi addu'a. Da mutum ya ce Allah ka kare ni daga hutar jahannama sau uku, huta za ta ce Allah ka kare wanga bawa daga shiga wanga gida. To, ba zagi ya kamata mu yi ba. Wannan Qur'ani yana da albarka. Allah ya ce wa haza zikrun mubarakun, wanga abun ambato ne wanda labarin duniya, labarin farkon duniya da tsakiya da ƙarshe, duk abun da kake nema yana cikin Alkur'ani. Ma farratna fil kitabi min shay. Imma wanga Qur'ani ko inda asalinsa yake Lauhil Mahfuz, ba wani abun da ɗan adam zai nema ya rasa a cikin Alkur'ani.
وكل شيء فصلناه تفصيلا.
Allahu akbar. Allah ta'ala ya ce dukkan wani abu mun fayyace shi tafsilan, fayyacewa, sai da mun kai bayani a kansa filla filla a cikin Alkur'ani da kuma sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ta'ala ya ce wa haza zikrun mubarakun anzalna, wanda mun ka sabkar da shi zuwa ga wagga al'umma don su yi riko da shi, su yi aiki da shi. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya yi muna ma'ana ishara zuwa ga kamun wanga Alkur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi ingantacce ya ce ku riki Suratul Baqara, ku hardace ta, ku yi muraja'arta, saboda akhzuha baraka. Har da Baqara da aiki da ita akwai albarka. Rayuwa za ta yi albarka. Ko baka iya ba ka maimaita sawa. Ga salula nan, ga carte mémoire nan, ga clé USB, ga abubuwa da yawa. Muna iya sauraron Qur'ani kamar yadda magabatan ƙwarai sukan tashi su zo wurin wani malami da ya iya su ce, "Na zo in zamna ka karanta min Alkur'ani." Shikenan, dan rayuwa ta samu albarka. Akwai wani in ba ya ji Qur'ani bai samun nasuwa, saboda ran shi yana da albarka da alkhairi. Wani kuma Qur'ani sai ya sa shi cikin ɗimuwa, da ya ji ana karatun Qur'ani to su da wancan Iblis duka bil haq bai iya zama. Wallahi akwai wanda da an fara karatun Qur'ani to wallahi bai iya zama. Wani shaidan ne ke cikin jikinsa wanda bai son Qur'ani, wani kuma shi karan kansa ma shaidan ne. Sai ya roki Allah ta'ala, Allah ya magance shi. Akwai shaidannu cikin mutane wanda su ambaton Allah bai birge su. Sai sun zo inda ake kiɗe-kiɗe sai mutum ya samu natsuwa, ya ta jin dace, ba gashi ba, wallahi wuri har yanzu bai cika ba, ina mutane. Natsuwarsa shine waƙa ko sabon Allah ko kiɗe-kiɗe. Muminai kuma Qur'ani shine albarkar rayuwarsu. Afa antum lahu munkirun? Allah ya ce, shin kuna muson, kuna inkari wannan littafi, ba za ku rungume sa ba ku yi aiki da shi? To jama'a, mu yi ƙoƙari mu nemi ilimin Qur'ani, mu kusanci allarammomi da malumai domin su karantar da mu. Kowa ya yi ƙoƙari gidansa, kowa ya iya Qur'ani bakin gwargwado. Da latizawa, ku yi karatu, ku yi ta karatu, ko da shekaru sun ja, insha Allah in an nema za a samu rabo. Idza jaa, alam tara, tabaraka, mutum dai ya kai inda Allah ya kaddarta mai. Akwai bayan rataya waɗanda sun sabke Alkur'ani, ba su taɓa karatu ba, bayan an yi retret an komo gidan Allah an tuba kuma Allah ya karɓa. Su shiga makaranta da gaskiya, ana alifun ba'un, kan ake shekara mutum ya kai Suratul Baqara. Niyya ce kawai, mu sa niyya, balle matasa, in mun sa niyya ba abun birgewa kamar ka buɗe Kur'ani kana iya karatunsa malam. Ba abun da ya kai haka jin daɗi a cikin rayuwa, a ce in ka buɗe Kur'ani ka san abun da kake kallo, ka san abun da kake karatu. Wani in ya buɗe ba abun da yake gani. Akwai wani ɗan Nijar, sanadiyar ya karanta Kur'ani, shi ma ɗan bariki ne, ya biya kuɗi ya je hajji.
Kun san a harami akwai Kur'annai ana a aje su. To Laraba suna aikin hajji da ɗiyansu ƙanana. Ana cikin sahu, kowa na jayo Kur'ani yana karanta. Sai ya ga yaro kusa da baban shi ya jayo. To shi ma ya ga aje dai a yi wani abu. To ashe Allah na son shi da alkhairi. Kur'anin da ya jayo ashe a birkice yake. Ya jayo kawai shi ya buɗe ne shi ma ya turza. Yaron nan ɗan Balarabe sai ya kalli Kur'anin haka yake a juye karkace, ya gyara mai Kur'ani, ya gyara mai. Shi ke khalas. Kaga wa'azi ya shiga, kuka yayi ta yi. Ya ce gaskiya an yi kunya, amma insha Allah sai mun gyara. Mai rabo kenan, wanda bai da rabo shi yana girman kai zai ƙara mai. Yana zakkuwa a nan ya mai malam kan a koma hajji ya iya Kur'ani, sai da ya ƙara biya kuɗi ya ce wancan ba hajji sun kai ba. Hajji cikin jahilci haushishiya ne ba, saboda hajji na da ƙawa'id da yawa. In akwai jahilci malam yawo za ka yi, kaga otal, kaga wane ne, kaga dushi. Wani ma in ya shiga dushi daga nan zai kwana. Ko wani bihilla ce ruwan nan gel da su ya ɗan sha ya azaji ne cikin malam. Wallahi komi idonka in ka je Saudiya sai ka zamba ƙauye. Shi da ya ga abu cikin dushi ya azaji ne kawai kashi. Inna lillahi. Ya ɗan kurɓa ya sha, ya yi to yana gaya ma abokan. Allah ka tausaya mu. Wuri ne sai da karatu, sai da ilimi, sai an yi karatu ake zuwa. Mutum na haji yana zagi, mutum na haji yana salfi. Alhajju ashhurun ma'lumat.
الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج.
Na'am.
وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى.
Na'am.
واتقون يا أولي الألباب.
Kaga munasabar kawo ga aya misali ne. Wa hadha dhikrun mubarakun anzalnahu. Qur'ani yana cike da albarka, sai an nemi iliminsa bakin gwargwado rayuwa ta yi albarka. Duk aikin da ka yi babu Qur'ani ciki, babu ilimin hadisi ciki, wahala za ka yi. Hajji yana da wahala wallahi. Allah ya ce hajji ana tsaida shi ne cikin waɗansu watanni sanannu. Duk wanda ya ɗarma ɗamara ya sa niyyar yin hajji, to fala rafasa, ba shi ba kusanta iyalinsa, ba shi ba kusantar matarsa. To ya wanda ke biya ma karuwa su je hajji tare? Wallahi, wallahi al'azim, akwai masu biya ma matan mutane su haɗu, kuma ɗaki guda suke kama. Allah kaɗai da waɗanda sun kasan tabbat wanga ba mata sun ka sani. Hajji an kaje? Yanzu umurar da ake akwai waɗanda sun biya mu juna sun tahi cikin Ramadan a harami. Allah ya kare mu. Wanda a can niyya ma ka sa niyya za ka yi zunubi, niyyan nan Allah zai kama mutum da ita. Fala rafasa, matarka ma ta halaliya in dai kun fara labbaik Allahumma hajjan ko umura ba ku saduwa. Wala fusuka, babu fasikanci. To ku tambayi chef d'agence 'yan Niger dai sai an raba su waɗansu faɗa a Mina, a Arfa, su sha kwala juna in ni za ka takewa. Ka san ba hajji an kaje ba, saboda jahilci. Cunkoso ke da kwai wurin hajji. In kai karatu za ka gane ko an tace ka. Wala rafasa, wala fusuka, wala jidal. Jayayya ma Allah ya ce babu cikin aikin hajji, babu jayayya, babu zancen siyasa, babu zancen kwarmato. In an tace ka, kan mutum ma ya juye ya ce afuwan, ce kai nan babu jayayya, babu wani afuwan, na yahe ma, ci gaba da rayuwarka. Akwai wani chef d'agence hannunsa an ka kalle, pèlerin kin sun ka kalle mai hannu, ture-ture. Wallahi Allah ya isa ba mu yahe muku ba, sai da sun ka kalle mai hannu. Kuma hajji an ka sai an zo a ce to ku yahe muna kai dan Niger, Allah ka gyara mu wallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wani ran Arfa ma koho kawai yake cine ma a Arfa. Haji yana da wahala. Haji ibada ce mai girma, jama'a. So waɗannan jayayya da wane ne da fasikanci da ake, to in ka hidda su dabra akwai shirkiyat, abubuwa na shirka. Wata baiwar Allah da take ba da labari, shekarar da sun ka je haji, sun zo suna layi, ana shiga dushi a hito, sai wata ita ce, to tun da layi ya yi yawa, ita za ta yi alwalla, in zagaye ya kai gare sai ta shiga ta yi bawali, shi kenan, kamar ta rage rakursi ne. Wallahi, kuma hajiya ce, ta je haji ne, kamar ita bata san bawali na ɓata alwalla ba. Yanzu rage aiki za ta yi, ta yi alwalla, in ta gama sai ta shiga ta yi bawali, shi kenan, a kama hanyar harami a je a yi sallah. To hajji ce an ka je ana yi? Yanzu akwai waɗanda bana sun biya kuɗin zuwa hajji, amma komi cikin hajji ba su da iliminsa. Kuma insha Allah ba su fara tambaya sai an ce sauran mako 2. Ko malami bai iya gane ahkamul hajji cikin mako 2. Kai, malami dai da ya karanta ahkamul hajji, in ya fara zuwa Sabon Hausa, dole sai ya bi waɗansu malumai su koya mai ya ake hajji. To balle jahili, tatvid malam. Wani ya zagi ɗan shi ya ce, "Cikin wanga mugun abu Abdu ya kawo ni." Allah ya ce na isa, ashe Abdu bai sona. Akwai cinkoso, akwai masu tsine ma ɗiyansu saboda suna ga wahala, dan ba a koya musu ba, ba a gaya musu ba. To dole ne mu shiga makaranta, mu yi karatu, mu nemi ilimi. Kuma makarantar nan ba ta hana muna komi cikin rayuwa ba. Akwai makaranta awa 1, akwai minti 30. Kai, ka zo dai ka buɗe, Allah mai ƙara ma sura guda, ka tashi ka tayyar. Shikenan ka yi makaranta. Minti 5 shikenan kai ɗan makaranta ne. Amma ina, kowa na bayan duniya. Mu kai mutane da sahi makabarta, mu koma da marece, amma ba mu gaji da neman duniya ba. Can ma muna neman ta. Nawa, ya ƙara jika. Kai, wurin mutuwa muke wallahi. Yanzu, in bai ƙara jika ga ka ƙara mai. Kuma kowa na kallon shi bai jin kunya. Kai baka taba ga haka makabarta ba. Wani ma cikin rami baban shi ne, in an kira shi portable waƙa, kuma bai jin kunya kowa. Alo, ina cikin rami, mun hita bar, kuma baban shi ya rasu. Allah ya gyara mu. Malam, makabarta mutum zai ɗauka waya.
Kiɗin bori ma.
Kiɗin bori da music. Mutum na cikin rami, kuma ya san gobe shi za a sa. Wani talaka mun taɓa iske shi Yantala, yana ta zagi matattuha, ‘yan kaza, ba ku son ba talakawa sadaka, bari ɗar me ku za a yi ce kai ba, wai talauci ya dame shi. Makabarta ce zagi jama'a. Subhanallah. Allah ya tausaya muna. Ubangiji ta'ala ya ce, "Walaqad ataina Ibrahima."
ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين.
Na'am.
إذ قال لأبيه وقومه ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون. قالوا وجدنا آباءنا لها عابدين. قال لقد كنتم أنتم وآباؤكم في ضلال مبين.
Allahu akbar.
قالوا أجئتنا بالحق أم أنت من اللاعبين؟ قال بل ربكم رب السماوات والأرض الذي فطرهن وأنا على ذلكم من الشاهدين.
Ubangiji ta'ala ya ce ma Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam, "Walaqad ataina Ibrahima rushdahu min qabl." Tabbat mun ba Ibrahim Khalilur Rahman, Allah ya ƙara masa yarda. Mun ba shiriyarsa min qabl, waɗansu ce min qablu Musa wa Harun wa qablik, gabanin Musa, gabanin Harun, gabaninka ya Muhammad, mun ba Ibrahim shiriya da kuma ilimi da annabta.
Waɗansu sun ce min qabl, ya'ani tun yana matashi, tun bai balaga ba. Allah ta'ala ya zaɓi Ibrahim tun yana sarmayi. Allah ya sa masa imani da tauhidi, saboda ya samu kansa cikin wata al'umma wadda ba ta son Allah. Tsahi da bokanci, al'umma ce wadda kowa da Allahn da yake bauta ma. Ibrahim kuma ya tashi malam da tauhidi. Ka san mai tauhidi bai tsoro. In ka ga mai tauhidi na tsoron wani Allah, to tauhidin nan bai zamnu ba. In kai riƙon Allah, ka kama gaskiyarka, to ba abun da zai cutar da kai da izinin Allah. Kai dai gakka sha faɗa. Ikira zuwa ga tauhidi bil hikma wal mau'izatil hasana, to bokaye da aljannunsu ba su iya cutar da kai. Ubangiji subhanahu wataala ya ce mun zaɓi Ibrahim, mun ba shiriya, wa kunna bihi alimin, kuma mun kasance masana game da shi wannan bawa mu Ibrahim. Mun san da ya dace da wannan annabta, kuma ya dace ya yi kiran waɗannan mutane zuwa ga tauhidi. To al'umma Ibrahim suna bin waɗansu abubuwan bauta koma bayan Allah. Kowane gida da gumkinsu. Kamar nan al'adunmu na Nijar, kayan gida ake cewa, ko da 'yan birni su da yawa ba su san da wannan, amma ƙauyukanmu har gobe akwai. Kowane dangi ahali suna da wani aljani da an ka ɗauki alƙawali ya kare wannan dangi. Wani gida za ka ga farin rago wanda shi in ba mutuwa ya yi ba kowa bai taɓe shi. Sai sirri ne, sai ka tambayi tsoyi a ce ajiya ce. Sai inna ajiyar wa akwai masu su. Su masu ba a ganin su. To su waɗancan mutanen da gumki ne, wani duci ne, wani kare ne mutum zai kawo ya aje gidan shi ya yi ta bauta. Ƙuraisha sun ce su a jahiliya wani ma dabino yake hahaɗa ya mutum mutuni ya sa aljihu, wai Allah ke cikin aljihu. Umar ya ta ba da labar can a jahiliya suna zuwa kasuwa, yunwa ta kwankwaɗe su. To ga abubuwan da ake roƙo albarka, ya hiddo ya ce to sai dai kai mini afuwa in ɗan rage, in mun je gida zan haɗa ka. Mala in ba jahilci ba, abun da bai iya kare kansa za a yi ma bauta? Abun da bai iya kare kansa za a yi ma bauta? Ya ɗan ci dabino ya ci, ya cire ƙafa da hannuwa, can an ka gama ya ce to gida za a sabo. Subhanallah. Yanzu in ka je ƙasar Indiya akwai inda cin naman shanu haramun ne. To ire-irensu in sun zo Afirka fa, wani ma koma zai yi saboda yana ga kuna ta kashe allolinsu. Ku so ɗan maraƙi kuke ce mai munkaila ko in za a arme. To shi wurinsu Allah ne za a kashewa abun bauta. Indiya sun hi ko'ina musulunci, musulmai sun hi yawa fiye da ko'ina. Amma kuma shirka, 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 shirka. Wani bai iya zuwa kasuwa sai ya zo wurin abun bauta, ya yi mai sujjada, ya yi ta roƙo, ya yi ta roƙo, sa'a muke so ya tafi. Akwai masu bautar rana. To nan mu duk kaɗan ne ake yi ko? Mu abubuwan dai zuwa wurin boka kawai dibe-dibe ne, a ɗarmewa ne, a kashewa ne, a halbewa ne. Akwai 'yan Nijar da sun ka saba zuwa Indiya wurin neman tsahi da shirka. Dan bala'in son matsayi har Indiya. Allah ya kare mu. Da nan suke zuwa Gurma, Burkina. To na Burkina masu musulunta ce to abun ya ɓaci, aje na Indiya. Allah ya kare mu. To Ibrahim ya samu kansa cikin waɗannan mutane suna ta bautan waɗansu alloli. Iza qala li abihi wa qaumihi. Kaga jarraba babba ita ce ta ma'aihi. Ma'aihinsa shi ma yana cikin masu bautan wani Allah, kamar da suratu Maryam ta bayyana haka. Allahu akbar. Ana yi ma baba wa'azi, na'am, ana yi ma inna wa'azi, kuma shi ne son su. In ba ka yi musu wa'azi ba sun ka mutu akan shirka, ka ci amanarsu. Sun kula da kai, sun rene ka, Allah ya baka ilimi na tauhidi, ka iske su har yanzu suna bin bokaye. To ka dibi wane mataki zan bi in zamna da iyayena, in fahimtar da su wannan abun da suke ba shirya ce ba. Wajibi ne, wajibi ne. Ka san so da dama wa'azin ƙasa ba a karɓan shi. Wa'azin ƙasa shine na yaro wanda shi ƙasa yake.
Wa'azin sama kullum ana so a yarda da shi. Kai ba ubanka ne ke ma magana ba. Uwaye so da dama sukan mance ɗiyansu na bin su haƙƙi mana. Ɗiyansu na bin su haƙƙi. Ba kawai dan kana uwa ko kana uba ba shi kenan duk abun da ka faɗi dole a yi shi. A'a, ba dole ne ba. Ya yi ma babansa wa'azi, ya bi duk matakai. Baba, don me kuke bauta ma abun da bai ji, abun da bai gani? Ka san dai mutum na da tunani, ba ka bautan abun da bai ji mana ko? Abun da bai gani, abun da bai iya tunkuɗe ma bala'i, bai iya baka kariya. An yi ta wa'azi dai. To a wagga sura, abu na farko da ya tambaye sa baban da mutanensa, ma hazihi tamasilu allati antum laha akifun? Yace wai menene unhwanin waɗannan alloli, abubuwan bauta? Ba wai yana tambaye ma hazihi tamasil, menene waɗanga gumakai, ya san da gumki ne, su a wurin su Allah ne. A menene fa'idar wannan bauta da kuke ma waɗanga alloli? Menene fa'idar? Ba su da dalili. Kawai dalilin su mun iske iyaye suna yi. Ka da al'ada ko? Wani dan mi ka haka na iske baba na yi. To baba an ka ce abi? Tambayar da Ibrahim ya yi musu kenan, fa'idar da ke waɗannan abubuwa da kuke dukufa a kan bautansu, ku zo da sahe, ku zo da yamma. Qalu wajadna aba'ana laha abidin. Ce mun tar da iyayenmu suna bautansu. Ibrahim kuma ya ce musu, laqad kuntum antum wa aba'ukum fi dalalin mubin. To tabbat ku da iyayenku kuna cikin bata. In dai waɗannan abubuwa kuke bauta, wallahi kuna cikin bata, dole ku komo akan gaskiya. Qalu aji'tana bil haqqi, wai tambaya suke, Ibrahim, gaskiya ka zo muna da ita? Am anta minal la'ibin, ko wasa kake da hankalinmu? Ka zo masallaci iyayenku suna gargajiya, an yarda da kai ne ustaz, ka ce to zan sa muku karatu, akwai wani karatu da ake ce ma tajwidi. Ce yaro, yanzu mu za ka yi wasa da mu dan kai dariyan mu, ka ce alhamdu mu ba a walar ralina. Ajitana bil haqqi am anta minal la'ibin. Wani in ka ce ka gyara ma yana ga kawai wasa ce kake nan. To haka wai sun ka tambayi Ibrahim, su ba su yarda ba gaskiya ce ya zo mu, sai da ya rantsuwa, qala bal rabbukum rabbus samawati wal ardi allazi fatarahunna. Ya ce wallahi na rance da Allah, Ubangijinku shine ubangijin sammai da ƙasai, wanda shi ya ƙaga halittar sammai da ƙasai. Shine abun bauta na gaskiya, ba waɗannan abubuwa ba. Wurin shi ake neman taimako, wurin shi ake neman sa'a, wurin shi ake nema, wurin shi ake nema, wurin shi ake kai kuka. Duk wanda ya zo ya zub da hawaye wurin Allah, wallahi bai rasawa, sai an shahe mai hawaye. Dan me baka iya zuwa ka gaya ma Allah buƙatarka? Ba dole ba sai an yi larabci, i hausarka, i alwala, ka ɗaga hannu sama, kai ta gaya ma Allah. Amma waɗannan abubuwa tarkace ne, ku bar bautansu. Wa ana ala zalikum mina shahidin, ya ce ni mai shaida ne akan haka. Ubangijinku shine ubangijin sammai da ƙasai, ni na yarda da haka. Kaga yaro ne ƙarami, amma ya hi dukkan mutanen nan hankali, saboda shi ke da tauhidi. Dan shi Allah ya kire sa umma. Inna Ibrahima kana ummatan qanita.
إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين.
Kaga shi kadai ne, amma an kire shi umma. Waɗansu sun ce kana iya fassara umma da jama'a, amma da yawa sun ka ce umma ya'ani imaman, shugaba cikin alkhairi wanda ake koyi da shi. Shi kadai, duk garin arnawa ne, ba mai tauhidi, amma da'awar Ibrahim sannu sannu ya fara samu waɗansu yara sun fara bi, saboda yaro ka san in ya ga gaskiya yana zahin karɓa. Shi wani lattizo ya gane sunna fa, amma tsoron abokan yake. Akwai da yawa wallahi sun yarda da sunna gas, amma su bar wancan gargajiya, abokai su yi dariyarsu. Yara ku da Allah ya sa muku albarka, karatunku shine gaskiya, amma shi bai iya bayyana wannan. To yaro shi babu ruwan shi, da ya kama malam bayyanawa zai yi. To Ibrahim Ya gaya musu cewa shi mai shaida ne akan haka, kuma ya yi musu rantsuwa, wa tallahi la'akidanna.
وتالله لأكيدن أصنامكم بعد أن تولوا مدبرين.
Na'am.
فجعلهم جذاذا إلا كبيرا لهم لعلهم إليه يرجعون. قالوا من فعل هذا بآلهتنا إنه لمن الظالمين.
Allahu akbar.
قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم.
Ibrahim bai ɓoye musu ba, tunda ya ga ba su barin bautan waɗannan alloli, an gaya musu Allahn gaskiya, Rabbus samawati wal ard. Ya ce wallahi wa tallahi, siga ce ta rantsuwa, in ma wallahi, billahi, tallahi. To amma ba a rantsuwa fa sai in ya kama dole, gan mutum ya saba billahi la ilaha illa. Balle 'yan kasuwa, ku rage rantsuwa. Rantsuwa fa tana hidda albarkar ciniki. In ya kama dole to kai rantsuwa. Nan ya kama dole ne, kuma yana so ya karantar da su akwai Allahn da ake rantsuwa da sunansa. Ya ce wa tallahi la'akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin. Ya ce na rance da Allah wanda ya halice ni, sai na ɗauki mataki mummuna akan waɗannan allolinku, na san aikin da zan yi musu. To in allolin gaskiya ne, ai za su hana kansu a cutar da su ko? Muna iya kai hari wurin Allah? Da ku nike. Akwai ma wanda ya taɓa, ko Fir'auna da ya kai labari, ko kahiri ba ka taɓa jin ya furuta cewa yana kai yaƙi ga Allah. Bai yiwuwa. To asalibi ne da yake ɗauka don ya nuna musu waɗannan alloli abubuwan bauta ba na gaskiya ne ba. To malumai sun ka ce roshe su yayi kuma da hikima, saboda in za su je sallah akwai wani babban ɗaki, masallaci ne wanda kowane ƙabila da Allah shi, sai ka biyo da ɗan kwanon tuwonka ka aje wurin Allah ka ce to a sa albarka mun tahi. Shi ma Ibrahim an tilasta shi wai ya hito zuwa sallah, qala inni saqim, yayi musu dubara ya ce ina ɗan jin ban jin daɗin shi. Ya ce to yaron albarka, wa'azin ma da hikima yake, bai son a gane. Ce to je zamna gida, je zamna har mu dawo. Ya zo ya buɗe ɗakin, ya iske tarkace malam, faja'alahum juzazan, ya ɗauki ɗan gatari yana ta hushe su, yana ta rushe su gaba ɗai. Mai tauhidi hankali gare sa, ya san za a tambaya. Babban gumki sai ya bar shi, ya rataye gatari akan wannan gumki, ya koma washi gida. Ana hito hanka kai, inna lillahi, kai, eh, man fa'ala hadha bi alihatina. Malam cikin hushi, ba Dogon Dutse an yi ina arawa har yanzu ba aljanab ba ta kawo wanda ya yi watsi da tarkacen ba. Wani ya sha tauhidi ba are ya je ya tungumo tarkace wai wurin bautansu, ya yi watsi da wannan tarka. Har yanzu doguwar Dogon Dutse ba ta kare kanta ba, kuma ba ta bayyana wane ne ya yi wannan aiki ba. Doguwa haka kawai. Allah ya kare mu. Sun ka zo cikin hushi, can ana ta tambaya, sai wani ya ce kai, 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 yaron nan ne. Muna jin cikin wa'azi yana zar a kirayo shi. Ibrahim bai da tsoro. Kai kana da gaskiya za ka ji tsoro? An ka kashi, an ka ce kai, waɗanga abu waye yi? Sai ya ce ah, ba koko, hankalinku ne ya tashi, dibo babban ga abun ya ishe shi ne. Fa'alahu haza kabirum haza, ya ce shi ne ya kalli abubuwan sun yi yawa ne, ya ga a mai da Allah daidai abun ya huta. Ya ce to ku tambaye su man, ba suna magana. Kai ka san da ba su magana. Duk wa'azi ne. To kana bauta ma abun da bai magana, an buge Allahnka kun bai iya gaya ma waye buge shi. Subhanallah, Allahu akbar, Allah ya tausaya muna. Ibrahim dai ya bi duk mataki na su dawo ga Allah subhanahu wa ta'ala. Tun da wanga mataki gaskiya inda suna da rabo da ya ishe su. Me an ka ce? Na'am. To kenan Allah ya taimaka muna Allah ya kare mu ya rabbal alamin. Kuma lokaci yayi, gan mu manta, mutane na ta kawo taimakonsu ga wannan bawan Allah da an kai ma gobara. Allah ya saka da alkhairi. 'Yan agaji, sai ku ƙara shiga. Mun ci sai mun yi kwana 10 muna nema masa taimako, saboda an yi hasara mai yawa. Kuma musulmai 'yan uwan juna ne, akwai waɗanda sun kawo complet sabi, masha Allah, da zannuwa. Allah ya ba su mafi alkhairi a gidan aljanna. Wanda ya suturta musulmi, Annabi ya ce, satarahu Allahu fi dunya wal akhirah. Allah zai suturta mutunan duniya da lahira. Kenan mu shiga mu taimaka. Kullum in za ka tahowa ka hiddo wani abu, in saƙon shinkafa ne, saƙon masara ne, haci ne, in ana kai ka gida, kai menuisier ne, ka ga ɗaki ka ce na ɗoki gado guda. Kuma in ka ɗoka ka cika alkawalin ka yi shi, tunda ana iya ɗoka wata ran sai a yi abun ga, kun gane? Ko peinture, wanda ya iya peinture, ɗakunan duk sun ƙone, kana iya mai da peinture. Abun da ka iya kana iya yi. Nan kowa na da abun da zai iya yi mai. Wani zai ce ni yaro ne, addu'a. Kai mai addu'a. Wanda ke da kai addu'a kuma ka sa hannu. Ka gane, gakka irin na alhazai masu addu'a zalla, ce mun yi sadaka. Wani alhaji da ce bi kulli tasbihatin sadaka, ya ce ba Annabi ce subhanallahi duka sadaka ce ba? Sadaka ce, amma sai an sa hannu aljihu. Kenan kowa ya taimaka. 'Yan agaji, ku shiga cikin jama'a. Wanda bai shirya ba yau, gobe za mu ƙara tuna ma mutane insha Allah, kuma tare za mu kai wannan taimako bi izinillah. Radda za mu tahiya muna hidda waɗansu cikin jama'a, sai mu je don mu ga gidan kai tsaye, mu taimaka musu kuma saboda Allah. Wataƙila in mun je, wani abun da ya ba da ya hi ƙarhin shi, in ya ga ɓannar da an kai zai ƙara sa niyya kuma ya yi taimako babba insha Allah. Kuma taimakon marayun ma, in mun ga abun da mun ka samu bai isa ba, muna hankurtar da marayi mu taimaka ma waɗanga. Kun gane ko? Saboda suna cikin darura gaskiya. Allah ya kama muna, ya suturta mu, ya taimaka muna. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.